Yake cin bashi ya dinga ƙoƙarin sauke kansa nauyi. Idan Allah ya jarraba ka, ka ci bashin da baka da halin ka biya, to ka yi ƙoƙari ka nemi addu'o'i da tasbihai da zaka roƙi Ubangiji da ya kawo maka ɗauki da sassauci, ya kawo maka mafita da sanadin da zaka biya wannan bashi. Amma ba dabara bace ka ci bashi ka je a yi maka sihiri, a rufe bakin wanda ka ci bashi, ko a ɗaure bakinsa kuke cewa, ko a danne bakinsa, ka cuci kanka. Don haka ya kamata a dinga biyan bashi, ka dinga sauke nauyin da yake kanka. Ku dinga sauke nauyin da yake kanku. Ku ji tsoron haɗuwarku da Allah. Me riba ka a duniya ka ci bashi don ka burge wasu ko don kai wata buƙata ta rayuwa, ka je kabari an ɗaure ka? To don haka mu yi ƙoƙari mu dinga gyara tsakaninmu da Ubangiji. Sai ka ga mutum wai ya ci bashin mutum, amma wai yana neman wai abin da zai yi ya rufe masa baki. Ko kuma ka ji mutum ya ce so nake a min abin da zan ci bashi a hannun wani in karɓi kuɗinsa in masa addu'ar da ba zai iya tambaya ta ba. Wannan wani irin toshewar basira ne, wani irin rashin tunani ne. To ya kamata ku dawo hayyacinku masu cin bashin mutane, kuna cewa ai muku addu'a ku rufe bakinsu, kuna zaluntar kanku ne. Wannan zalunci ne kuke wa kanku, wanda kuka rufe baki ku zalunce shi ba, kanku kuka zalunta. Domin cewa shi bashi ya kamata ku sani warware shi ake yi, shi babu wani ƙulumboto da za ka yi wai ka samu mafita a cikin bashi, sai ka warware shi kawai. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai wa gawa sallah sai ya tambaya cewar ana bin ta bashi. Idan ana bin ta bashi ba zai mata sallah ba sai an biya wannan bashin. Saboda shi manzo Allah shi rahama ne, in yi maka sallah ka riga ka rabauta. To kuma shi Ubangiji baya zalunci, idan da akwai nauyin wani akan ka in ka rasu za a ɗaɗɗaure ka a cikin kabarinka. Shi yasa shugaba baya wa mutum sallah sai an tambaya. Don haka in kuna tunanin kun ci bashin mutum ku rufe bakinsa kamar kun yi nasara ne, ba ku yi nasara ba, kun zalunci kanku. Duk sanda kuka amsa kiran Allah a cikin kabarin ku za a nannaɗe ku, za a ƙudundune ku, za a ɗaure ku har sai lokacin da aka biya wannan bashin. Babu wata sallah da za ka yi ko wani addu'a da za ka yi bashi warware maka, dole sai an biya wannan bashi. Sai dai malamai sun yi tunani akan cewar shi bashi ana bin wasu hanyoyi da ake tunanin Allah zai sauƙa maka in ka mutu baka biya bashin ba. Abu na farko aka ce zaka zama mai yawan sulhu, duk inda kaga ana faɗa ka sulhunta, duk inda ga an samu matsala ka je ka sulhunta. To ana sa ran ranar gobe alkiyama idan ka je gaban Ubangiji zai ce wannan bawan ya sulhunta bayina, ni ma bara in sulhunta shi, sai Allah ya sulhunta tsakaninku. Sannan ana tunanin idan kana ayyukan alkhairi to ka ninninka su. Sallar ka ka ƙara ta, azumin ka ka ninka shi, to sai ake tunanin idan an kwashe ladan ka an ba wanda yake bin ka bashi, zaka iya samun wani abu da zai raguwa. Allahu a'lamu. Babu abin da zai samu bawa su da rahamar Allah, amma ku sani bashi nauyi ne. Duk wanda yake cin bashi wa kansa faɗa. Wahala ce, musiba ce. Babu abu mai haɗari a ce yau ka rasu ka koma ga Allah amma kana cikin kabarinka a ɗaure, babu mai kwance ka, babu wani tasbihi da ake cewa a karanta in kana bin wani bashi ka mutu baka biya shi ba a ce wai za a kwance ka a kabari, babu shi. Don haka ku masu cin bashi ku kanku faɗa. Duk wanda yake cin bashi ya dinga ƙoƙarin sauke kansa nauyi. Idan Allah ya jarraba ka, ka ci bashin da baka da halin ka biya, to ka yi ƙoƙari ka nemi addu'o'i da tasbihai da zaka roƙi Ubangiji da ya kawo maka ɗauki da sassauci, ya kawo maka mafita da sanadin da zaka biya wannan bashi. Amma ba dabara bace ka ci bashi ka je a yi maka sihiri, a rufe bakin wanda ka ci bashi, ko a ɗaure bakinsa kuke cewa, ko a danne bakinsa, ka cuci kanka. Don haka ya kamata a dinga biyan bashi, ka dinga sauke nauyin da yake kanka. Ku dinga sauke nauyin da yake kanku. Ku ji tsoron haɗuwarku da Allah. Me riba ka a duniya ka ci bashi don ka burge wasu ko don kai wata buƙata ta rayuwa, ka je kabari an ɗaure ka? To don haka mu yi ƙoƙari mu dinga gyara tsakaninmu da Ubangiji. Sannan zan ba da wannan sirrin maganin sanyi ne. Duk wanda ya haɗa wannan maganin sanyi, insha Allah kowane irin sanyi ne, mace da namiji, za a samu mafita a cikinsa. Abin da za ka samu shine, abu na farko, za ki nemi tsamiya sabuwa ƙwaya huɗu. Za ki nemi tsamiya sabuwa ƙwaya huɗu. Sannan za ki nemi turmeric, ana ce masa kurkum, shi ma guda huɗu. Amma shi turmeric sai an kankare shi. Sannan a samu tafarnuwa, amma ita tafarnuwar a samu abinta guda haka, ɗan kamar yanayin albasa ɗinta wanda za a ce muku kamar dunƙulinta guda ɗaya. Sannan kuma sai a samu ginger, wato citta kenan ɗanya ginger. Sai kuma a samu kanumfari. Za a ɓare tafarnuwan ne, in aka ɓare ta, a ɓare a kankare turmeric ɗin nan, sannan a kawo Wannan ginger ɗin a haɗa su, a jajjaga su da wannan kanumfarin. Sannan a kawo pure water guda shida, wanda kenan zai kama kamar in kika sa guda shida pure water, sai ki tafasa shi. Amma sharaɗin dafa shi, ba a dafa shi sai da daddare. Saboda me? Abin da aka dafa da daddare zai kwana zai jiƙu, kenan da safe ya ƙara jiƙuwa. To don haka sai a tace, a zuba a jarka na shan mutum ɗaya ne wannan. Idan mutum ya saka, in baya da fridge, zai iya samun abin da ake cewa sodium ya zuba a ciki saboda kar ya lalace. Zaka dinga sha kullum sau uku, safe, rana, dare. Insha Allahu sanyin mara ne, sanyin mata, na maza, kowane problem in Allah da za a samu waraka. Kun san ko ita kanta citta, namiji ma kawai in yana amfani da wannan cittar yana shan ta, to wallahi duk wani problem na ɗa namiji shi ma Allah yana kawo masa waraka a ciki. Saboda mata suna ta kawo ƙorafi akan matsalar sanyi, sanyi, sanyi. To shikenan, zan zo in faɗi wannan sirrin, amma zan faɗa wa kowa don a yi sharing wasu su ƙaru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ban bar fitina ba a bayana mafi cutarwa ga mazaje kamar mace ba. Wato mata su ne fitinar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce an bar wa mazaje. Mata su ne fitinar da manzon Allah ya ce ya bar wa mazaje a cikin duniyar nan. Maza Allah ya jarrabe su da son mata da ƙaunar mata, amma kuma mataye ana samun matsaloli da su, da rashin biyayya, da rashin godiya, da rashin kwantar da hankali da abubuwa, wanda wannan jarabawa ce, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wacce Allah ya bawa mazaje a bayan ƙasa. Duk namijin da ya yi haƙuri bisa wata mummunar ɗabi'a ta matarsa, yi haƙuri da wannan ɗabi'ar, to Allah zai ba shi lada kwatankwacin wanda ya ba wa Annabi Yaquba akan jarabawarsa. Ma'ana, in matarka tana da wani baƙin hali wanda take musguna maka, take ɓata maka, ba ka jin daɗin zama da ita, ba ta sa ka farin ciki, ba ta baka walwala, ba ka ganin ta ka ji daɗi, sai kai haƙuri. To Allah ya ce zai baka lada kwatankwacin wanda ya ba wa Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam. Don haka mazaje sai a yi haƙuri da ɗabi'ar mataye, domin shi ma ibada ne. Sannan ya kamata mazaje ku dinga yin haƙuri da matayenku idan suka samu tawaya. Ma'ana, lokacin da ka auri mace da ƙuruciyarta da abubuwa da yawa na burgewa da sha'awa a tare da ita, daga lokacin da ta haihu ta samu gazawa, kuka yi haƙuri da wannan, to Allah zai ba ku lada. Akwai wani sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ake cewa wani abu kake ganin kayi wa Ubangiji wanda zai iya maka rahama akan wannan? Sai yake cewa abin da zai iya tunawa wanda yake ganin Allah zai masa rahama a kansa shine wata baiwar Allah da tunda tana son sa. Akwai wani sahabin Manzo sallallahu alaihi wasallam da ake tambayarsa, aka ce wani abu kake ganin kai wa Ubangiji wanda kake ganin wannan abin da kai zai iya maka rahama a dalilinsa? Sai yake cewa abin da nake ganin ne wa Ubangiji wanda zai iya min rahama a kansa shine akwai baiwar Allah tunda tana so na, wata mace wadda take da tawaya a halittarta, sai na aure ta. Bayan na aure ta, sai na same ta da tawaya, wasu halittun nata ma kamar ba su cika ba, sai ni haƙuri. Ita kuma gashi tana so na, tana ƙaunata, saboda in ta kalle ni tana jin daɗi. Wata rana ma ta ce min ba ta so in fita, so take ta dinga kallo na. In zauna ta sani a gaba ta kuma a raina ina jin baƙin ciki, amma nake jurewa, nake haƙuri. Ba na jin daɗin ganin ta, ba na son ganin ta, amma haka nake haƙuri, nake jurewa, nake mata abin da take so, har Allah ya sa ta koma ga Ubangijinta. To wannan abin nake ganin cewar Allah zai duba shi ya min rahama. To don haka yana da kyau mazaje ku sani, idan matarka da ka aure ta lokacin da ƙuruciya, komai zanzan, komai intact, komai yaji, tana burge ka, tana baka sha'awa, daga sanda Allah ya sa ta haihu, zaman yau da kullum ta fara canjawa, abubuwan da kake ganin suna burge ka duk suka zuzzube, ɗan dirin da kake gani duk ya sassake, jiki duk ya sassake, komai yayi expire, ka yi haƙuri ka zauna da ita a haka. Kar ka wulaƙanta ta, kada ka yi mata kallon banza, domin ko ba a haka ta zo ba. Kuma wannan ci gaba da zama da ita da haƙuri da ita a wannan yanayin da take ciki, Allah yana son haka kuma yana farin ciki kuma zai baka lada saboda ka yi haƙuri kuma ka jure. Amma idan kuka ce matayenku in suka samu tawaya za ku wulaƙanta su, wannan ba ku yi daidai ba, kuma Allah baya farin ciki da yin haka. To zama da matarka da wani abu wanda ta rasa Kake haƙuri da shi, shi ma ibada ne a gurin Allah, kuma za ka samu kyakkyawar rabo a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Maulana Muhammad. Alfu alfi salatun wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya akramal khalqi inda Allah. Jama'a, assalamu alaikum, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, sannan ina ƙara miƙo saƙon godiya ta a gare ku bisa yanda ba kwa gajiya da turo min addu'o'i da fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Sayyidina Rasulullahi ta gaske ba ta da'awa ba. Allah ya kawo mana afuwa da sassauci a cikin wannan hali da ƙasarmu da jiharmu da al'ummar muke ciki na ƙunci, ya kawo mana afuwa da sassauci ba don halin ba don min isa ba, saboda isan manzon. Zan ba da wannan sirrin saboda mata da suke ta tambaya ta in ba su mallaka, in ba su mallaka. Mallaka dai babba ita ce biyayya, amma wannan sirrin da zan baku sai dai mutum ya ji tsoron Allah. Duk wanda zaka yi wa, ba sai in mijinki ba ko matarka ba kawai, duk wanda kake so ka mallaka ko waye shi, zaka mallake shi da wannan sirrin, sai dai ka ji tsoron Allah. Wannan sirrin sirrin bismillah ne. Idan mutum ya tashi da safe, kafin ya ci komai, zai samu ruwa a kofi ko a wani mazubin, zai karanta bismillahi, sai ya faɗi sunan mutum har sai ya faɗi ƙafa 77, sannan ya shanye. Wannan da kuke gani abu ne kaɗan, amma Allah ya ajiye sirri a cikin bismillahi. Idan mutum ya yi wannan laƙanin, sai dai ya ji tsoron Allah. Don haka mata dai a dage a ta biyayya ga mazaje, biyayya ta fi komai, amma wannan sirrin in dai ka yi, kowaye za ka mallake shi cikin yardar Allah. Fa'idarta shine da sirrinta wannan izinin yin wannan aikin shine salatin manzon Allah. Izininsa shine salatin manzon Allah. Duk wanda zai ɗau wannan aikin ya salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa a dace. Zan ba da wannan sirrin saboda Sayyidina Rasulullahi. Dafa'i ne, jalabi ne. Duk sharrin mai sharri da mai jifa da mai maka fata zaka gani, da dukkan wani mai makirci, in dai zaka yi wannan sirrin, alfarmar Sayyidina Rasulullahi ba zai ga bayan ka ba. Ko sharri aka yi maka, aka yi maka sihiri, sai dai ya koma kan wanda ya maka. Sirrin hasbunallahu wa ni'mal wakili ne. Yanda ake yin wannan sirrin, bayan an idar da sallar la'asar, mutum zai tashi tsaye, zai ɗauki carbinsa, zai yi hasbunallahu wa ni'mal wakilu guda 1111. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu zaka ja 1111. Idan ka idar, kai salati ga Sayyidina Rasulullahi. Sannan za a fara wannan sirrin ne ranar Alhamis ake farawa. In kai ranar Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, ka kammala, sai kai sadaka. To alfarma Annabi, duk wanda zai maka jifa ko sihiri ko sammu ba zai kama ka ba, Allah zai kare ka da karewarsa. Sannan kuma wasu suna yi bayan wata wata, wasu suna yi bayan sati sati. Duk yanda Allah ya baka iko zaka iya yi. Amma wannan dafa'i ne na gaske, kuma ba a yin sa a zaune, a tsaye ake yin lazumin. Wannan shine yanda sirrin yake na hasbunallahu. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kafirai Yahudawa suka haɗa group kan irin wutar da suke so su haɗa don su azabtar da shi. Ai kun san cewar har gudunmawa aka dinga kawowa don a haɗa wannan wutar. Kowane kafiri akwai abin da zai kawo group group don a haɗa wannan wutar gagaruma wacce za a azabtar da annabin Allah a cikin. Bayan sun haɗa wannan wutar take da launi kala-kala, tun tana ja ta koma shuɗiya, ta koma girin, ta koma wannan kala, ta koma waccan kala. Su da kansu tsoron yadda za su saka shi a wutar suka dinga yi. Sai Iblis la'anannen Allah ne ya kawo musu shawara, ya zo ya siffan mutum, ya ce ga yanda za su yi, ga yanda za su yi. Kun san cewar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da aka saka shi a cikin wannan wutar bai iya ɗaga hannu ya roƙi Ubangiji ya masa komai ba. Saboda me? Saboda tauhidi da ikhlasi. Ya san cewar Allah yana tare da shi kuma zai taimake shi. Shi yasa bai ce Allah ya masa komai ba. Allah da kansa ya turo mala'ika Jibrilu ya ce ka je ka karanta saƙon jinjinata da gaisuwata ga Annabi Ibrahim, saboda ya ga irin ƙoƙarin da yi. Mala'ika Jibrilu ya zo wurin Annabi Ibrahim, kuma ka tambaye shi me yake so a yi masa. Ya zo gurin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya karanta masa saƙon gaisuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce alaka hajatun?
Ya ce, me kake buƙata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Me Annabi Ibrahim ya ce? Cewa yi, ilaika Jibrila ala, wa amma ilallahi fa bala. Ya ce, izuwa kai Jibrilu ba ni da wata buƙata. Ya ce, amma izuwa Ubangiji na ina da ita. Ya ce, to menene buƙatar ka? In je in gaya Ubangiji. Me ya ce? Cewa ilmihi bi hali. Allah ya fi ni sanin halin da nake ciki. A take mala'ika Jibril ya koma ya je gaya Ubangiji. Dama Ubangijin ya riga ya sani. Ya ce, Jibrilu, in ji Ubangiji, ka je ka ce wutan nan ta zama sanyi ga Annabi Ibrahim, ta zama zamhariri ga Annabi Ibrahim. Sanyi ba na cutarwa ba, sanyi na ni'ima, sanyi lafiyayye na dausayin gidan aljanna. Ne yanzu muka ɗauke shi dafa'i ne wanda in mutum ya ƙone za a karanta wannan ayar so uku. A tofa ƙuna ba adadi ma, Allah zai sa ƙunar ta warke. Wannan wutar da suka haɗa mai gagarumar wuta, shi suna jan suna murna sun babbake shi, jira suke ta mutu su ga yadda aka yi. Sai ya zama da cewa shi yana cikin lambu ne, yana cikin ni'imar Ubangiji ne, yana cikin alkhairi, cikin dausayin gidan aljanna yake. To wannan Ubangijin da ya mayar da wuta ta zama sanyi da salama ga Annabi Ibrahim shine dai yanzu wannan halin da muke ciki da yanayin da muke ciki, mu ne za mu fara gyara kanmu, mu fara gyara zukatanmu, sai Allah ya kalle mu. Mu muka canja Ubangiji, Allah bai canja mana ba. Mu yi haƙuri mu daina ha'intar junanmu, mu yi haƙuri mu daina zaluntar junanmu, mu yi haƙuri mu daina munafurtar junanmu, mu yi haƙuri mu daina cin zarafi da cutar da junanmu. Ba mu da aiki sai cin amana, ha'inci, jefe-jefe, shirka. Mun saki Ubangiji, kowa kwaɗayinsa ya samu duniya, kowa kansa. Talaka da ya samu dama so yake musguna wa mai kuɗi da ya samu dama. Talaka ma ɗan uwansa baka raga masa ba. Komai a junanmu muke ƙara abubuwa kuɗi. Yanzu canji kawai in kina nema a kasuwa sai kowa ya ɓoye ci ba shi da shi, saboda me? Kar a baka ka samu canji, kowa kansa yake so. Dole sai mun rage son zuciya, mun dawo da imaninmu da muka rasa, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine lisanin sudiki, ya gaya mana cewa imanin ɗayanka baya cika har sai ka so wa ɗan uwanka irin abin da kake so wa kanka. Wanda ba haka muke ba yanzu, kowa kansa ya sani. Ba ma so wa ƴan uwanmu abin da muka so wa kanmu, kawai kowa nafsi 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 tun ba a je lahira ba. Mu yi haƙuri mu dawo mu gyara zukatanmu, mu gyara zuciyarmu, mu so juna. Duk alkarin da kake so kanka so ɗan uwanka, sai kaga Allah ya waiwaye mu ya kawo mana salama da sauƙi. Allah ba abin da ya gagare shi, a cikin sakan lahaza, rabin sakan ma Allah zai canza duniya. To don haka ƴan uwa mu ji tsoron Allah. Allah yana son mu, yana ƙaunar mu, kuma yana tare da mu. Idan muka canja zukatanmu Allah zai tallafe mu. Allah ka iya mana dan albarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ka zama gatan mu. Allah ka ƙara shiga cikin al'amarin mu. Ba mu iya ba, ba mu san yadda ake ba. Allah kai ka iya, Allah kai za ka yi mana. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa duk macen da ta yi haƙuri a bisa wata mummunar aƙida ta mijinta ko wata ɗabi'a mara kyau, ta yi haƙuri ta jure, Allah zai ba ta lada kwatankwacin wanda ya ba wa Nana Asiya matar Fir'auna. Allahu Akbar. Ya ki ‘yar uwata, ki sani in kika yi haƙuri da mijinki, akwai garaɓasa mai tarin yawa. Kina ji fa aka ce za a baki lada kwatankwacin wanda aka ba Nana Asiya. Allah ya ƙara mata yadda. Kenan haƙuri da mijinki dan yana wata ɗabi'a, in kika yi baki yi a banza ba, ke ce da riba, ke ce da nasara. A gurin Allah ba abin da za ka yi ka taɓe. Wallahi ba ka yin haƙuri kai asara, ba ka yin haƙuri kai ladama. Mai haƙuri ɗan gata, saboda shi ne yake tare da Ubangiji. Nana Asiya fa irin haƙurin ta da Fir'auna, nan gaba ranar alƙiyama Allah zai tashe ta ne a cikin matayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda haƙuri da juriya da ta yi da bautar Allah. Duk wadda take bin aure take biyayya ga mijinta, wallahi ba za ta yi asara ba. Mace mai biyayya aure tauraruwa ce, ita ce ‘yar lele a gurin Ubangiji. Don haka ya ku iyayena da ‘yan uwana da ƙannena mata, mu ci gaba da haƙuri da ɗabi'ar mazajenmu, mu karɓe su a yanda suke. Allah zai mana kyakkyawan sakamako, Allah zai mana kyakkyawan makoma, Allah zai mana kyakkyawan mafita. Babu abin da ya kai irin wannan. A ce za a baka sakamako irin na kwatankwacin matar Fir'auna? Ai ko kin san ba ƙaramin aiki zaki ba. To Allah ka sa mana da rabo, Allah ka datar da mu.
Wannan addu'a ta biyan buƙata ce, sha yanzu magani yanzu. Za ku dinga karanta, ciniki kike so ki dinga yi a kasuwa ba ciniki, in kina karanta wannan addu'a sai kin fara ɓuya wa kwastoma, ma'ana ana zuwa ana ganin kina cikin kwastoma sun rufe ki. A'a, miji ne da ke ba kwa zaman lafiya, kin kasa gane kansa da ƙafafuwansa. A'a, mata gare ka mara son zaman lafiya mai ɗaga maka hankali. A'a, ɗan uwan miji ne suke ɗaga miki hankali. A'a, surukai ne suka saka a gaba. Duk wata damuwarka in dai ka sa wannan addu'ar a gaba, Allah zai yaye maka. Addu'a ce mai sauƙi amma mai sirrin gaske. Kasuwanci ne, ilimi ne, duk wani abu da ya gagare ka in ka dufafi wannan addu'ar Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to Allah zai duba maka kuma Allah zai biya maka buƙatarka bijahi nabikal Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirrin zan ba da shi ne saboda Sayyidina Rasulullahi. Duk wanda ya yi wannan sirrin, ko mace ko namiji ko yaro ko babba, duk girman buƙatarka a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, in dai za ka yi wannan sirrin, to Allah zai biya maka buƙatarka kuma zai yaye maka zunubanka. Za ka samu buɗi in dai kana wannan lazumin, ba za ka zauna haka baka da kuɗi ba. Sannan duk wata buƙatarka, duk girmanta, in ka dirfafe shi, Allah zai biya maka ita alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Ba a taɓa yin wannan lazumin an gama Allah bai yi abin da ake so ba. Insha Allahu in dai ka yi shi yanda yake, to za ka ga biyan buƙata. Za ka kira ni, za ka yi min godiya, ko ba ka yi min godiya ba ma ni ka yi min addu'a. Mutum duk abin da za a yi an san ana miftahul amal, ma'ana za ka yi niyya a zuciyarka akan abin da kake so ka gaya wa Allah akan buƙatarka da damuwarka. Za ka yi istighfar guda 100, za ka yi salatin annabi guda 100, za ka yi halala guda 100. Wannan shine mabuɗin aikin. Sannan sai ka yi niyya. Ba wani abu ba ne gagarumi, amma abu ne marar wahala, amma a gurin Allah babba ne. Sirrin istighfar ne. Ranar da zaka fara wannan aikin, za ka yi istighfar guda 1000. Ranar da ka fara kenan. Rana ta biyu kuma za ka yi istighfari guda 2000. Rana ta uku za ka yi istighfari 3000. To wannan 3000 sai ka yi kwana 3 kana yin ta. Dubu uku, 3000 kwana 3. Daga nan sai ka tafi kwana 4. Za ka yi istighfari 4000, to kwana 4 za ka yi kana yin ta har sai ka yi 15,000. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أكرم الخلق عند الله. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Sannan ina ƙara miƙo saƙon godiya ta a gare ku bisa yadda kuke mun addu'o'i da fatan alkhairi. Sannan ina ƙara godiya, Allah ya ƙara mana kusanci da Sayyidina Rasulullahi. Sannan wannan halin da muke ciki, al'ummar mu da ƙasar mu da jihar mu, Allah ya kawo mana ɗauki da afuwa da sassauci don alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Ba mu iya ba, ba mu san yadda za mu yi ba, Allah kai ka iya, Allah kai za ka yi mana. Allah sai ka yi za a yi, ba wanda zai taimake mu Ubangiji sai kai. Allah kai mana don Sayyidina Rasulullahi. Allah ba don halin mu ba, ba don min isa ba, Allah ba don zunuban mu ba, Allah kai mana don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, lokacin da aka yi mi'iraji da ni, sai na ga wasu mutane masu farcen tagulla suna yaga fuskarsu da ƙirjinsu. Sai na ce, su waye waɗannan ya Jibrilu? Sai ya ce, su ne waɗanda suke cin naman mutane, suke cin mutuncinsu. Subhanallahi. Wato a gidan wuta kenan. Wato duk mai cin naman ɗan uwansa da cin mutuncin mutane, makomarsa tana gidan jahannama. Wa iyazu billahi. Allah kai mana tsari. Wanda kai yanzu da kake jina, da ke da kike jina, da ni kaina, idan aka tambaye mu, wai mutum nawa muka taɓa cin naman su, wallahi ba mu sani ba. Kuma Ubangiji baya yafa laifin cin zarafin wani, sai dai shi wanda ka ci zarafinsa, ka roƙe shi ya gafarta maka. Ko iya wannan aka bakka da shi, in kana da tunani ka tsaya kai nazari, za ka gane cewa kana da matsala a cikin rayuwarka. To me mafitarka? Mafitar ita ce ka kiyaye harshenka.
Mu kiyaye harshenmu daga aibata al'umma. Mu kiyaye kanmu daga leƙe da son cin zarafin al'umma. Wasu har so suke su samu illa da matsala da ta shafi wani, su tara rana ɗaya in yi masa laifi su exposing, su fito su nuna duniya su ci mutuncinsa. Wanda wannan haramun ne. Duk mai wannan ɗabi'ar makomarsa gidan jahannama ne, Allah kai mana tsari. Wanda kuma wannan ya zama ruwan dare, ko a social media in kaga ana roshin mutane suna cika a guri, to munafunci ake da gulma. Wanda Annabi ya gaya mana kuma duk wanda yake wannan ba zai shiga aljanna ba. Don haka ‘yan uwa, ya kamata mu tuba mu gyara tsakaninmu da Ubangiji. Kana sallah, kana azumi, amma kana munafunci, to babu ruwan Allah, ba abin da zai maka, domin shi baya yafa laifin wani akan wani, sai dai ya yafe maka iya wanda kai masa. Girman munafunci da cin zarafi da zunɗe da munafurci, mutum ya wuce ka leƙa shi ka yi cunansa, ko kuma ka zauna ka yi da shi. Don yanzu ɗabi'ar mutane ce da an zauna da mutum yana tashi sai a fara munafuncinsa, kai ma in kai gaba suka fara na wancan. A gaban idonka a nuna ana son ka, a bayan idonka kare ma ya fi ka. Duk wanda yake wannan ɗabi'ar to ya ɗauko wa kansa shiga wutar jahannama wanda babu shamaki a cikinta har sai ya nemi gafara wanda yake cutarwa. ‘Yan uwa, mu tuba ga Allah, mu koma kan tafarkin maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alkhairi ko kai shiru, shine kawai mafitar mu. Allah ka shirye mu, Allah ka datar da mu. Amma babu sana'a, babu sana'a, ba uwa ba riba a cikin munafunci. Ita asara kawai ake irgawa a cikinta. Allah ka datar da mu, Allah ka shirye mu. Duk mai sana'ar munafunci ya tuba ya daina. Babu riba a munafunci, babu wani riba sai halaka sai asara. Duk munafiki ƙarshen sa wallahi jin kunya. Ka ji kunya a duniya, ka ji kunya a lahira. Duk mai tsabi'ar munafunci da cin zarafi da cin mutuncin ɗan uwansa musulmi, to ƙarshen sa jin kunya. Bahaushe kenan ya ce ƙarshen munafiki jin kunya. A kuma ƙiyama ƙarshen munafiki wutar jahannama. Domin magana ce ta fito daga bakin lisanin sidiki Annabi Muhammad, shi ya ce duk wanda yake munafunci ba zai gushe ba sai ya shiga cikin wutar jahannama. In dai ba neman gafara kai a gurin wanda ka ciwa wannan naman ba, to ya yafe maka, shine zaka kuɓuta, amma banda wannan baka da wata mafita. Allah ka datar da mu. Aikin fa aiki ne. Aikin fa aiki ne. Allah ka shiryar da mu. Ƴan uwa, mu guji munafunci, mu guji giba, mu guji yatsuna da makirci da nuna ɗan uwanka da ya fice. Domin babu riba a ciki sai asara.